Masu kallo da sauraro, barkamu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Darasinmu na yau zai dubi ne akan bayanau. Bayanau na ɗaya daga cikin rukunan nahau, wato azuzuwan kalmomi, da English ana kiransu part of speech. A darasin da ya gabata mun yi magana akan suna, mun yi magana akan wakilin suna, mun yi magana akan aikatau. Yau kuma za mu yi magana akan bayanau, wato na huɗu kenan daga cikin lissafin jerin azuzuwan kalmomi. Kai tsaye da aka ce bayanau, ana magana ce a game da kalmomin da ke ƙarin haske a game da aiki. Suna ƙarin haske ne a game da lokacin da aka yi aiki, ko wurin da aka yi aiki, ko kuma irin yanayin da aka yi aiki. A nan za mu iya kallon bayanau ta fuskoki guda uku, ko masu ƙarin haske a game da lokacin da aiki ya wakana ko zai wakana ko kuma yake wakana, ko kuma irin halin da aiki ya wakana ko zai wakana ko yake wakana, ko kuma wurin da wannan aiki ya wakana ko zai wakana ko kuma yake wakana. A nan kenan kai tsaye za mu iya cewa za mu yi dubi ne akan bayanau na wuri, bayanau na lokaci da kuma bayanau na yanayi. Wato da Ingilishi su ake kiransu adverb of time, adverb of place and adverb of manner. A nan zan dakata cikin wannan darasi, da fatan za mu haɗa darasi na gaba a inda za mu ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan ire-iren bayanau guda uku da na lissafa domin ƙarin haske a kai. Naku Yakubu Muhammad Harun ke fata za ci gaba da liking, za ci gaba da sharing, za ci gaba da subscribing. Allah sada mu da alheri.